Yayin da masana kimiyyar sadarwa ke ganin network mai gudun walƙiya na 5G ka iya kawo wa ƙasar nan babban ci gaba, musamman ta ɓangaren ƙarfin zurfin ɓoyayyun igiyoyin sadarwa wato network. Wasu na ganin cewar matsin rayuwar da ƙasar ke fuskanta ka iya kawo tasgaro ga karɓar network ɗin domin amfanin yau da kullum. Tun farkon bijiro da batun karɓar 5G a ƙasar nan, al'amarin ke fuskantar ƙalubale da dama, inda a shekarun baya aka zargi network ɗin da assasa yaduwar cutar corona da ma wasu cutuka daban-daban. Tun dai masana suka yi watsi da wannan zargi tare da tabbatar da cewa network ɗin baya kawo wata illa ga lafiyar bil'adam. Network na 5G mai gudun walƙiya shine inda duniya ta karkata baki ɗaya a halin yanzu, inda tuni kamfanonin ƙera wayoyin salula suka shiga ƙirƙirar sababbin wayoyin da za su iya amfani da wannan network mai ƙarfi. To sai dai wasu na ganin wannan tsari ba mai ɓullewa ba ne, musamman in aka yi la'akari da adadin mutanen da ba sa samun damar amfani da network baki ɗaya, har mutum miliyan 28 kamar yadda hukumar kula da kafofin sadarwa ta bayyana. Sai dai Sani Ado Mai Kwalla, masani akan harkar na'ura mai ƙwaƙwalwa, ya ce wannan batu ba gaskiya ba ne.
Fargaba da ake da ita ta cewar kamar tsada da wayoyin da suke amfani da 5G kamar zai sa ba zai saurin karbuwa ba a Najeriya. A'a, ba haka ba ne. Ai zai karbu fiye da yanda muke tunani. To tun daga shigowar CDMA zuwa abin da ya kawo aka fara amfani da 2G, 3G, 4G, duk babu wanda ya ce a'a, yau zo ka sai layi ko kuma zo ka sai waya mai network kala kaza. Tattalin arzikin ƙasa gaskiya ne ta hannun al'umma ya yi ƙasa, amma kuma hakan ba zai sa a yi saurin komawa ba. Zamani ne ya canja, kuma Allah dai shine zamani. To kuma sannan zamanin ya zo da tafiya da irin wa'annan network ɗin. Nan gaba kaɗan ma 6 zai iya shigowa ko kuma abin da ya kama da wannan.
Mai Kwalla ya kuma ƙara da cewar network mai gudun walƙiya na 5G zai taimaka wa ci gaban ƙasa matuƙa, musamman ma a fannin inganta tsaro.
Abu ne da ya dace da ƙasar tamu a daidai wannan yanayi da muke ciki, idan za mu yi amfani da shi gurin inganta tsaro da muke fama da shi, musamman a cikin ma'aikatanmu na tsaro. Za a amfani da wannan 5G ɗin gurin inganta tsaron da kuma saurin gano masu laifi ta wannan ɓangaren. Ta ɓangare na biyu kuma, kwastomomi da suke amfani da layukan waya ko kuma ce da wayoyin ma gabaki ɗaya, shi ma za a samu wato gaggawa ko kuma ce sauri gurin sadarwa tsakanin mutum ɗaya zuwa abin da ya sawwaka. Wato abubuwan gaba ɗaya dai za su canja kuma za su dinga tafiya abin da ake cewa instant, yanzu yanzu da wurwuri. Duniya dama ta ci gaba akan wannan layin.
Tuni dai kamfanonin sadarwa na MTN da Mafab suka samu nasarar karɓar lasisin gudanar da sabon network ɗin, kuma ana sa ran za su fara samar da SIM card mai amfani da 5G kafin ƙarshen wannan shekara. Hafsat Bello Bahara, Premier Radio.